Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Fansar Ƙauna wanda Hadiza Di Auta ta wallafa, kashi na 6. Jamal ya ce, ba zan so na ci gaba da cutar da ke a banza ba, ki faɗa min kawai, ni duk abin da kike so zan bi shi ko da ba na ra'ayi. A nan ma shiru ta yi masa, ƙirjinta yana bugawa saboda tuno kalaman innarmu waɗanda take yawan yi mata a duk lokacin da ta kira ta a waya. Duk kika kuskura kika kashe aurenki, ba za ki taɓa samun mijin da ya kai Jamal ba. In dan Aminu kike borin, yanzu haka an yi masa baiko da wata. Kuma daga ranar da kika bari Jamal ya sake ki, ki sauya wata uwar, dan ni ban haɗa komai da ke ba. Furtan innarmu kenan waɗanda ke raba mata hankali gida biyu. Tana son yi mata biyayya kuma tana jin takaicin raba ta da Aminu da aka yi ta ƙarfin tsiya. Ko kina da ra'ayin zama da ni mu ci gaba da zaman mu a yadda muke kai yanzu? Ya dawo da ita daga duniyar nazarin da ya fahimci ta lola, amma banda dukan da ƙirjinta yake yi bata iya motsa ko da ɗan yatsanta ba, ballantana ta bashi amsa. Hakan yasa ta yi masa gum kamar bata ji me ya faɗa ba, har sai da ya sake yin magana ta kasa haƙurin shanye wa ɗacin furtan, sai ya tafarzar da abin da ke cikin bakinta. Gashi ke ba kya so na, ballantana ki koya min san ki na jaraba na gani. Ko da zan iya baki kaso 5 a cikin 10 san da nake yi wa Nur, bana so. Ta yi maganar a fusace, fuskar ta a cure, sannan ta miƙe a kofale da niyyar barin falon, don ta fahimci lamarinsa akwai kalolin rainin hankali a ciki. Carab ta ji ya damƙo hannunta ta baya, ta yi hanzarin sandarewa wuri ɗaya ba tare ta matso ba, saboda riƙon da ya yi mata ba ƙaramin jan ranta ya yi ba. Duk da ta so ƙwace hannunta, amma ta bi umarnin zuciyarta ta kasa motsawa, sai bugun numfashinta da ya ƙara wa zuciyarta gudu. Jikinta ya hau tsuma sosai. Yanayin da take ji ya saka ta ɗora ɗaya hannunta a ka ta fashe da kuka iya ƙarfinta tana faɗin, wayyo ni kaina. Zumbur ya tashi zaune bayan ya sake ta, idonsa a kanta ya ce, me kuma na yi miki kike ƙoƙarin tara min jama'a? Ko yaɗin ma za ki jawo mai gadi ya bubbuga mana ƙofa ne? To bari ki ji, ni babu abin da zan sake nema daga gare ki. Jiyan ma tsautsayi ne, ban san dalilin da yasa na yi abin da na aikata ba, amma in dai ni ne, ki kwantar da hankalinki. Kowane irin kallo ba zan sake yi miki ba a cikin gidan nan. Idan kika cire kallon musulunci, shi ma irin wanda shari'a ta tanadar, ai hakan ya miki ko? Ya ƙare maganar da wata kalar murya kamar wani sakarai a ƙoƙarinsa na son kwantar mata da hankali, saboda tsoron ta cutar da kanta a banza ko kuma ta yi wa kanta illar da za ta jawo masa shiga komar tuhuma. Minal kam ita kaɗai ta san abin da take ji a ranta, hakan yasa ta kasa daina kukan da take ji, kuma ta ƙi barin wurin kamar yadda ta yi niyya a farko. Tsam ya miƙe yana sake roƙon ta yi haƙuri ta daina kuka, tunda ba ta son magana da safe za su ƙarasa kafin ya fita wurin aiki, tunda ta ƙi bari sa kai matsayar zancen. Tana kuka ƙasa-ƙasa har ya gama kashe komai na wuta ya shiga ɗakinsa, ya ɗauko wayar ta ya ajiye a gefenta, sannan ya koma ɗakinsa ya datse ƙofa, zuciyarsa cike da damuwa. Jikinta yana tsuma ta buɗe wayar ta danna wa Gwaggo Salama kira. Ta yi ƙoƙarin saita kanta wurin magana, amma hakan bai hana Gwaggo gano kukan da ta sha ba tun daga sallamarta. Ranta a ɓace ta yi magana kafin ta ji dalilin kiran da ta yi mata, ta rufe ta da faɗa. Sai da ta tsagaita faɗan, Minal ta yi magana cikin sanyin murya ta ce, Gwaggo ya bani zaɓi akan zamanmu. Damuwar me zaki dinga yi Amina, bayan Allah ya baki dama ki yi rawar gaban hantsin da kike so? Idan na yi haka na ci amana Gwaggo, tunda har Aisha da kanta ta bar miki shi, ya dace ki riƙe shi da kyau ta yadda ke ma zai so ki kamar yadda yake santa. Ta yaya zai so ni Gwaggo? Bayan soyayyarta ta daskare masa zuciya, kina mace amma ki zauna namiji yana gasa miki aya a hannun Amina, to ki sauya takunki kuma ki iya hannunki ta yanda zai yaba wa aya zaƙinta, ke ma ya san darajarki. A'a, ba zan iya ba Gwaggo. Daga haka ta katse wayar cike da zargin ko dai Gwaggon ta gano abin da ke damun zuciyarta ne. Ta jima a wurin zaune tana sakawa da kwancewa tare da zance daga ita sai kanta, inda zuciyarta ke nuna mata hanya amma tana ƙoƙarin kaucewa. Ta goge busassun hawayenta sannan ta miƙe ta yi nata ɗakin, jiri yana ɗibarta kuma cike da tunanin yadda za ta yi ta sanar da shi. Za ta jira har ranar da Nur ɗin za ta dawo gare shi. Zuwa lokacin za ta goge duk wani laifinta a gurinsa har ta dasa masa tausayinta a cikin ransa. Sannan kuma innarmu za ta ji daɗi idan ta ga ta daina bore da ƙoƙarin gujewa zaman auren saboda son komawa Aminu. Amma fahimtar wane ne Jamal da kalolin rainin hankalinsa ya sa ta ga gara ta yi masa shiru akan ta sanar da shi ƙudurinta, yayin da wata zuciyar ta ba ta shawarar kawai ta sanar da shi don ya san irin zaman da yake yi da ita, ko don ya sassauta mata zaren wulakancin da yake ja ba tare da ya tausaya wa halin da take ciki ba. Idan abu ya dame ki, ki hana idon ki bacci, ki kai kukan ki ga Allah, saboda shi kaɗai ne wanda zai warware damuwar ki cikin sauƙi. Wata nasihar Gwaggo Salama kenan ta faɗo a ranta, hakan yasa ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala cike da kuzari ta shimfiɗa sallaya, don ta gamsu babu mai maganin abin da ke ranta da matsalar ta face shi. Nafilar da Gwaggon ta koyar da ita ta fara yi kamar yadda ta yi mata bayani, tare da kai kukanta ga Allah.
Akan shi ya fi sanin abin da ya fi dacewa ga rayuwarta, don haka ya zaɓa mata mafi alkhairi, zama da Jamal ko kuma barin gidansa. Idan zama da shi ne alheri, Ubangiji ka cusa masa sona ko zai dinga jin tausayina. Addu'a da ta dinga yi tana maimaitawa kenan har ta ci rabin dare, sannan ta kwanta cike da tsammanin ganin sauyi a tattare da shi, kamar yadda ita ma za ta sauya masa kalan nata takun, duk da ta sani za ta sha wuya kafin ta shawo kansa saboda kafiyarsa da nacinsa akan Nur da dukkan abin da ya shafe ta. Da wannan kudirin ta kwana cike da ɗokin safiya ta waye. Asubar fari ta tashi, duk da bata gama biyan bashin barcin da ta ci ba, ta shiga gyaran ɗakin ta har zuwa wardrobe ɗin kayanta da akwatunan Nur, ta sauya musu mazauni, sannan ta fito falo ta hau gyara, duk da babu wani abin da ta ɗauke. Kasancewar komai yana nan a mazauninsa, amma sai da ta ƙara wa komai saiti, sannan ta jawo wayarta ta shiga YouTube tana binciken kalolin breakfast. Kicin ta faɗa a gurguje, ta shiga fere doya tare da farfasa tarugu, tattasai da albasa. A gefe ɗaya kuma ta ɗora tukunyar dafa doyar bayan ta koma fere Irish cikin sauri. Cikin lokaci kankani ta fara haɗa yambos ta soya, sannan ta koma kan miyar kwan da za a ci zallar farar doyar wadda ta sha kayan haɗi sai ƙamshi ke tashi. Bayan ta soya wainar kwai, hatta da ruwan shayi sai da ya sha haɗin kayan ƙamshi, sannan ta ɗebo komai ta jera a falo ta koma kicin. Ta gyara inda ta ɓata, ta yi wanke-wanken kayan da ta yi aiki da su, zuciyarta cike da ƙaguwa akan son ganinsa da irin yanayin da zai tarbi bajintarta. Duk da ta sani abu ne mawuyaci ya ci wannan girki, amma ta yi ne don kawai ta auna baiwarta kamar yadda Gwaggo Salami ta zaburar da ita. Harabar gidan ta fita, babu ɓata lokaci ta shiga wanke masa mota, mai gadi yana kallon ta ta gefen ido. A ransa yana jinjina ƙarfin hali irin na Jamal saboda ganin yadda yake ƙoƙarin mayar da aure bauta. Ita kam ko a jikinta ta wanke motar nan tas ta goge masa, sannan ta koma share harabar gidan cike da karsashi ta tattara sharar. Sai a lokacin ne mai gadin ya ce ta bari shi zai kwashe sharar ya zubar. Tana ƙoƙarin komawa cikin gidan suka yi kicibis da juna a bakin falon, yana ƙoƙarin fitowa cikin gidan dan yana hangenta ta sama a lokacin da take share tsakar gida. Wannan dalilin ne ya saka shi fitowa daga ɗakinsa saboda ƙamshin girkin da ya cika masa hanci ko kaɗan bai saka sha'awar fitowa ba. Sai dai ganin tana sharar ne ya ji tausayinta ya tsarga masa a zuciya. Ya fito da niyyar hana ta, amma ganinta a gabansa sai ya basar. Rabawa kawai yayi ta gefenta ya wuce ba tare da ya ce da ita komai ba. Ita kuma kirjinta da ke bugawa tun a lokacin da suka yi ido biyu da juna bai daina ba har ta isa cikin ɗakinta dafa da zuciyarta, ta jingina bayanta jikin ƙofar ɗakin tare da rufe idanuwanta tana sauke ajiyar zuciya wata bayan wata. Me ke shirin faruwa da ni ne? Tambayar da ta yi wa kanta kenan tare da saka yatsan hannunta ta yi watsi da ƙwallar ta cika idanuwanta tana ƙoƙarin gangarowa fuskarta. Wanka ta faɗa cikin kasala bayan zuciyarta da ke harbawa tana hasko mata fuskar Jamal da irin kallon da ya yi mata a lokacin da suka yi ido biyu. A gurguje ta kammala wankan ta fito cikin yanayin mutuwar jiki. Tsawon minti 5 tana gaban madubi ba tare ta yi abin da ya zaunar da ita ba. Jin motsin rufe ɗakin sa ya sa hankalinta ya dawo jikinta. Cikin sauri ta goga mai da turare tare da zumbula doguwar riga ta fito, jikinta yana tsuma. Da sassarfa ta sauka ƙasa, gudu gudu sauri sauri ta fita harabar gidan cikin bugun zuciya saboda hango Jamal yana ƙoƙarin shiga motarsa alamun fita zai yi. Dole ta tsaya rungume da hannu tana kumbura fuska, a ranta tana jin takaicin kanta akan zaman da ta yi ba tare ta taya masa abin karin ba. Hangota a tsayen a daidai lokacin da yake ƙoƙarin fita da motarsa a mazauninta, murmushi kawai yayi don zuciyarsa ta hasko masa sabon sauyi da yawan zugare ta a tsakanin dare zuwa safiya. "Zan je restaurant, daga can na biya shago." Abin da ya faɗa kenan a lokacin da ya nufi bakin gate ba tare da ya kai kallonsa gare ta ba, saboda ba dan ma ya ɗaga murya ba, ba za ta yi tsammanin da ita yake maganar ba. Mamaki da tilin haushi ne suka dirar mata a kokon ranta saboda ganin ta ɓata lokaci wurin haɗa masa abin kari, amma yayi kamar bai san ta yi ba. Bayan motarsa ta bi da kallo kamar ta bi shi ta roƙe shi dan Allah ya dawo ya ci nata girkin. Gudun sammakonta ya tashi a iska, amma aikin gama ya riga da ya gama dan ya fice fit har mai gadi ya kulle ƙofar gate ɗin. Hawaye ta ji mai zafi yana bin fuskarta. A fusace ta juya tana danne kukan da yake ƙoƙarin zuwar mata. Aka ta isa falo ta faɗa kan kujera tana haki tamkar wadda ta sha gudu. Ta jima a wurin da tagumi, hawaye na zariya akan fuskarta bayan sake-saken tunani da kwancewar da take yi, sannan ta miƙe cike da takaici ta zuba abin karin daidai cikinta, ta fito da sauran ta miƙa wa mai gadi bayan ta sauya kula, saboda sai da ta tsaya ta darje sannan ta zaɓi kular ta fi burge ta ta zuba wa Jamal abin kari da niyyar burge shi kuma dan ya ji daɗi ya yaba wa gwanintar ta. Sai gashi ya lalata mata tsari tare da ruguza sabon shirin da take ƙoƙarin shiryawa tun a tashin farko. Dan sosai ta ci burin faranta masa ya gano amsar tambayarsa ba tare da ta furta ba. Bayan ta gama karin ne ta nufi ɗakinsa kanta tsaye, zuciyarta cike da tunani kala-kala. Cikin zafin nama ta gyara masa ɗakin tsaf, ta feshe ko ina da turaren wuta. Misalin 11 na safe.
Safe ta koma kicin ta shiga haɗa masa girki, wato shinkafa da wake. Ɗaya daga cikin kalolin abincin da Hajiya ta sanar da ita yana so. Bayan man kuli da yaji har da miyar tarugu a gefe ɗaya ko da zai yi ra'ayin haɗawa. Wayarta ta lalubo ta shiga neman lambarsa wacce Nur ta yi mata saving number da hannunta. A wata rana da ta wayar Minal ta kira shi saboda ta wayar babu caji. John ta maimaita sunan a cikin zuciyarta kafin ta danna masa kira. Kirjinta yana bugawa da sauri da sauri. Sai dai har ta gama ruri bata ji an ɗaga ba. Babu ɓata lokaci ta sake danna wani sabon kira. Carab ta ji an ɗaga tare da yin magana a lokaci ɗaya. Nan take hawaye ya shiga fin fuskarta tsabar takaicin da ta ji. Sorry, idan na dawo za mu ƙarasa maganar. Daga haka ya katse kiran saboda tsammaninsa akan maganar da suka fara ne ta neme shi. Ta jima sandare da wayar a hannu kafin tunanin tura masa sako ya faɗo a ranta. Cikin ɗan lokaci ta rubuta masa sako ya turo yaro ya karɓi abincin da ta dafa masa. Shi kuma ya turo mata amsa da ki jira zan dawo. Tsaki ta ja tare da wurgar da wayar a gefenta tana mai faɗin kayan haushi. Ganin amsar da ya mayar mata mai kama da an kwaɗa mata mari. Ɗaki ta nufa ta yi sallar azahar saboda lokacin har biyu ta gota. Ta jima a wurin tana lazumi kafin ta naɗe sallayar ta koma falo zaman jiransa. Zuciyarta cike da haushi da fargabar hukuncin da zai zartar akan zaman su idan ya dawo. Jamal kan bai dawo gidan nan ba sai da aka yi sallar isha'i, kuma da gangan ya ki dawowa ya yi zamansa a shagon su. Hada-hadar saye da sayarwa ya saka shi rage jin kewar Nur da ke cikin zuciyarsa. A gefe ɗaya kuma baya son zamansa cikin gidan gudun su sake samun matsala da Minal ta nemi kashe kanta a banza. Sai da ya biya restaurant ɗin da ya saba zuwa cin abinci, sannan ya je gidan Hajiya suka yi sai da safe ya nufo gidansa. Zuciyarsa a sake saboda tun bayan aurensa bai leƙa shagon ba. Aikinsa kuma yana cikin hutun da ya ɗauka da niyyar cin amarcinsa a kan kari. Minal kam zuwa lokacin ta gama cika tana batsewa, don duk lokacin da ta wurga ido ta hango abincin da ta yi masa sai ta buga dogon tsaki. Wanka ma bayan na safe sai ta sake wani sabo. Ta kashe ɗaurin ɗan kwali da baza turare a jiki, amma har ta gaji da jira bai dawo ba. Hakan yasa lokacin ta ji shigowar motarsa gidan bata motsa daga inda take kwance tana kallo ba. Har ta ji takun hawansa sama, nan ma bata yi niyyar tarbansa ba, ballantana ta nuna farin cikin ganinsa. Illa dukan lugudan uku ukun da kirjinta ke yi tun lokacin da ta ji buɗe gate da shigowar motarsa. Da guntuwar sallamarsa ya shigo falon waya a kunnensa yana magana har ya shige ɗakinsa. Jim kaɗan ya fito falo bayan ya gama wayar ya tsaya gabanta, fuskarsa babu yabo babu fallasa, ya shiga ƙare mata kallo. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, lafiyar ki ƙalau kuwa? Banza ta yi masa kamar bata ji ba. Hakan ya sa ya leƙa fuskarta yana faɗin, ko barci kike yi ne? Ganin idon ta wiki-wiki tana muzurai ya yi hanzarin fashewa da dariya, sannan ya zauna yana faɗin, ke kam waye taɓo ki bayan ke kaɗai ce a cikin gidan? Ko mai gadi ya bar wani ya shigo gidan nan ne ban sani ba. Tashi zaune ta yi tare da wurga masa wani kallo sannan ta ce, babu komai. Ta miƙe da nufin barin falon ya dakatar da ita ta hanyar faɗin, ina abincin da kika ce kin dafa min? Saboda sai a lokacin ne ya tuno da saƙon da ta tura masa. Har a ranta ta ji daɗin maganarsa ganin ya fara damuwa da sabgoginta. Saboda haka bata tsaya ɓata lokaci ba ta nufi kicin ta jawo kwandon abincin da ta haɗa masa tun ƙarfe 1 na rana. Nan da nan ta shiga baje kayan abincin a gabansa, zuciyarta cike da jin daɗi ta fara buɗe kular shinkafa da waken. Ai tuni warin waken nan ya daki hancinta bayan sandarewar da ya yi a cikin kular ya sauya ƙamshinsa daga wake zuwa warin tusa. Babu shiri ya toshe hancinsa bayan ya miƙe yana nuna kular da hannu ya ce, wannan shine abincin da kike so na ci? Cap ɗijan. Allah ya taimake ni ban da rabon wahala. Ya fara yunƙurin amai da gudu ya nufi ɗakinsa ya banko ƙofar. Ya jima yana sauke ajiyar zuciya bayan ya feshe jikinsa da turaruka yana shinshina jikinsa don warin ya wuce har cikin ɗakinsa. Ita ma da ta buɗe kular warin waken ya daki hancinta ta yi hanzarin kawar da kai gefe. Wata irin kafirar kunya ce ta dabaibaye Minal saboda ita kanta ba za ta iya cin wannan abincin ba. Tsabar takaici ta kinkimi kular ta fice harabar gidan, jikinta yana rawa ta nufi mai gadi tana faɗin, baba don Allah almajiri nake nema. Kallon mamaki ya yi mata saboda sanin wace unguwa suke da irin mutanen da ke cikinta. Maimakon ya bata amsa zura hannu kawai yayi alamun ta bashi kular. Girgiza kanta ta yi tana cewa, abincin ya lalace ba za ka iya ci ba. Ke dai ba na Hajiya. Mu ka shine kawai ya rage mana ci a tsawon zaman mu cikin duniya. Jiki babu kuzari ta mika masa kular cike da karsashi ta juya tana faɗin, bari na kawo maka miya ka saka. Jikinta yana rawa ta kai masa ta dawo ta feshe falon da turare ranta a jagule tana Allah wadai da waken da ya tozarta ta a gaban Jamal. Bayan ta saita falon ta shiga bubbuga masa ƙofa zuciyarta a tsinke kuma cike da tsoron wulakancin da zai tarbe ta da shi. Tsawon minti 5 tana buga ƙofar kafin ya buɗe fuskarsa a cure yana ƙoƙarin toshe hanci cike da tsammanin zai sake cin karo da warin wake. Kamshin da ya ji yana tashi a falon ne ya saka shi sakin fuskarsa riƙe da ƙofa ya zuba mata kallon tuhuma ba tare da ya ce mata komai ba. Ka yi haƙuri, tun ƙarfe 1 na rana na gama abincin shi ya sa waken ya buga. Abin da ta faɗa ya sa ya bar jikin ƙofar ya raba ta gefen ta ya nufi ɗaya daga cikin kujerun ya zauna yana faɗin, zo ki zauna Mu kammala maganar da muka fara, saboda bana so kina wahalar da kanki a kaina daga yau. Jiki babu kuzari Minal ta nufi kujerar kusa da wanda yake kai ta zauna a ɗarare. Ƙirjinta yana bugawa, ta shiga sauraron maganganunsa masu kama da ɗigar dalma a jiki. Duba da yadda aka yi auren mu da yadda zaman ya zo mana, yana da kyau kowa ya san matsayinsa saboda gudun shiga haƙƙin juna. Don haka daga yau kada ki sake saka abinci da ni, ki dafa iya cikinki, ba sai kin ajiye man ba. Ke koda ina gida ban ce ki dafa da ni ba, saboda ina da inda nake cin abinci, bana son ɗora miki nauyin ciki na. Shiru ne ya ratsa tsakani a lokacin da ya tsahirta da maganar, sannan ya ɗora da cewa, kin amince zaki zauna da ni a matsayin abokin zama ba miji ba? Minal ta wurga masa wani irin kallo cikin ƙunar zuciya, sannan ta yi magana da sanyin murya ta ce, zan zauna da kai a bisa umarnin mahaifiyata, sannan zan ci gaba da riƙonka kamar yadda Nur ta bani ajiyarka har zuwa ranar ta dawo gare ka. Sai da yayi shiru yana nazarinta kafin ya sake cewa, batu na gaba, tunda kin ji kin gani kina buƙatar mu ci gaba da zaman da muke kai, to dukkan abin da ya biyo baya kada ki tuhume ni, saboda ni ban shirya zaman aure da kowace mace ba, kuma ina kan bakana kamar yadda na sha faɗa zan maimaita, da Nur kawai na tsara rayuwata, da ita zan yi zaman aure, amma tunda kaddara ta haɗa mu zama ni da ke, ba zan bari mu cuci juna ba. Don haka daga yau ba zan sake shiga dukkan abin da ya shafe ki ba, ki yi rayuwarki, ni ma zan yi tawa. Kada ki ga na ɗaga miki ƙafa, tausayin ki kawai nake ji, amma idan ke kin zaɓi ci gaba da zaman a haka babu damuwa, sai dai kafin nan zan baki dama ta ƙarshe don kafa shaidu. Gobe idan Allah ya kai mu zan kai ki gidanku a yi komai a gaban iyayenki. Zumbur ta miƙe, zuciyarta na harbawa, ta shiga juyi a gabansa cike da jarumta ta ce, dube ni da kyau Jamal, daga halittar jikina da halayena babu abin kyama, don haka ban ji haushi don ka nuna ban kai matsayin ka yi zaman aure da ni ba. Saboda haka na zaɓi bin umarnin mahaifiyata da riƙe amanar da ta bar mini duk da zuciyata ba ta farin ciki. Sheƙeƙe ya dinga ƙare mata kallo har ta gama tumbuɗin maganganun bakinta. Murmushin takaici ya yi kafin ya ce, ki daina yaudarar kanki, ko da duk mazan duniya ke son ki, ni ba kya cikin tsarin matan da nake so, kuma zan dawo da sabgogina da nake yi tun kafin haɗuwata da Nur. Alƙawarin da na yi mata kuma zan riƙe, amma ba zan fasa yin abin da zai rage min sha'awa ba tunda ita ta yi tafiyar ta bar ni. Saboda haka dukkan abin da kika ga na yi a cikin gidan nan ido ne naki kawai. Idan kin gaji da zaman kawai ki sanarwa da hajiyata, ita ce kawai za ta sa na sawwaƙe miki a duk lokacin da kika buƙaci hakan. Wani kululun bakin ciki ne ya tokare mata a makoshi saboda maganganunsa ba ƙaramin ƙuna suke yi a zuciyarta ba, amma da ta tuna ita ma akwai nata shirin, hakan yasa ta yi murmushin takaici ta ce, har kullum ina yi wa Allah godiya da babu saka hannuna a cikin batan Nur, saboda haka idan ma ka ɗauki haƙƙina Ubangiji yana kallon ka kuma ba zai barka ba wallahi. Dukkan abin da zaki faɗa kina da damar faɗan hakan a yau kuma a yanzu, amma ki sani daga gobe damar ki ta wuce matuƙar kin amince da sharaɗaina. Iya abin da ta iya faɗa kenan tare da miƙewa zuwa ɗakinta. Kallo ya bi ta da shi cike da mamakin yadda ta zaɓi zama da shi duk da tarin ƙalubalen da za ta fuskanta. Jiki babu kuzari ya yi ɗakinsa, zuciyarsa cike da kewar Nur da irin alƙawarrukan da ta ɗaukar masa idan sun yi aure. Me yasa kika bar ni bayan kin san saboda ke na shiru? Me yasa zaki bar ma wata ne bayan kin san ni ba zan so ta ba? Zancen zuciyarsa kenan saboda gaba ɗaya kewarta ta addabi ransa. Kwana yayi yana juyi saboda son kasancewa da ita da yake yi. Duk da maganin da ya lalubo da ƙyar ya gan shi ya kora da ruwa yana rawar sanyi. Amma hakan bai nutsar da shi ba har daren yayi nisa. Zuciyarsa sai hango masa Minal take yi, amma yana ƙoƙarin kawar da kansa a matsayin haramtacciya a gare shi dan ya gama keɓe ta a cikin matan duniya waɗanda zai iya yin mu'amalar aure da su. Bangaren Minal kuma kwana ta yi akan sallaya tana kai wa Allah kukanta. Ita ma bata yi wani baccin kirki ba sai bayan salar asubahi nan nauyin bacci ya awon gaba da ita. Washe garin safiyar dukkaninsu babu wanda ya tashi da wuri. Misalin 10 na safiya ta jiyo motsin buɗe ƙofarsa. A lokacin tana tsaka da shiri bayan ta tashi da ƙyar ta yi wanka. Dan ranar bata yi tunanin yi masa gwaninta ba, ballantana ta yi asubancin shiga kicin saboda ita ma bata tashi da son cin komai ba. Kasancewar ta dafa indomi bayan Jamal ya shige barci, sai ta ci ta yi kat a lokacin da yunwar dare ta hana ta sukuni, sannan ta rintsa. Motsinsa a falo da sautin TV da ta je hakan yasa ta gano ba zai fita da wuri ba. Cikin sauri ta gama shirinta kamar yadda ta saba kowace safiya. Tana tashin kamshi ta fito da niyyar yi masa ina kwana saboda ta ki bin umarnin wani sashen zuciyarta da ke gargaɗinta akan kada ta je. Kai tsaye ta nufi inda yake zaune yana kallo. Kamshin girkin da yake yi yana dukan hancinta. Nan take wata sabuwar yunwa ta taso mata. Tsayawa ta yi ɗan nesa da shi ta ce ina kwana, kamar ba zai ce komai ba tsawon sakwanni. Sannan ya ɗago kansa ya ƙare mata kallo sama da ƙasa ya watsar yana cewa, ke kam har zuwa yaushe ne zaki waye mace haka a tsaye babu wata lanƙwasa?
Ko ke a naku gidan kalar gaisuwar ku kenan? Gaisuwar da ta dace da kai kenan ai. Ta amsa kai tsaye tana ƙoƙarin barin wurin ba tare da wani jinkiri ba. Kansa ya shiga ɗagawa yana jinjinawa, sannan ya sake cewa, kuma fa lallai kin yi gaskiya, da irin wannan gaisuwar na dace a wurin mata irin ki waɗanda har duniya ta tashi ba za su iya taɓa wayewa ba. Hawaye ne ya fara bin fuskarta, cikin hanzari ta shiga gogewa da bayan hannunta, cikin muryar kuka ta ce, ban waye ba kuma ba zan taɓa wayewa ba. A bar ni a yanda nake, ai ba sadaka ta aka baka ba. Da rashin wayewar aka gano ni ce wacce na fi dacewa da zama da kai, kuma a haka zaka zauna da bagidajiya kuna jera kafaɗa a wuri ɗaya. Wata mahaukaciyar dariya ce ta sabace masa babu shiri kafin ya shiga nuna ta da hannu yana kumshe bakinsa alamun yayi wa dariyar tasa waigi. Haushi ne yasa ta bar wurin da gudu tana kuka. Tsabar takaicin ganin ya gama raina ta kuma bata san me za ta yi masa ya yaba ba. Jamal kam tsaf ya gama girkin nan ya cinye kayansa a cikin falon da remote a hannunsa yana canja channel, zuciyarsa wasai kamar baya jin tashin kokanta saboda ƙoƙarin ƙarfafa kansa da yake yi gudun fadawa tarkon da aka yi masa a kanta. Mu je zuwa, dan har yanzu ban gama yarda da ke ba, ba a banza kike son zama da ni ba. Ke koma menene zan gano abin da kike boyewa kafin wanzuwar kudurinki a kaina. Da wannan nazarin ya datse ƙofar tausayinta a cikin ransa, a gurguje yayi wanka cikin shiga ta manyan kaya har ya nufi hanyar fita ya dawo ya shiga kwankwasa mata ƙofa. Banza ta yi masa kamar bata san yana yi ba, sai da ya gaji dan kansa ya murda hannun ƙofar ya shiga, kansa tsaye yana cewa, Hajiya ki fito mu je, ke nake jira. Bata motsa ba, hakan kuma bai sa ya sake maimaita maganar ba, ya buce tare da ja mata ƙofar. Da sassarfa ya sauka ƙasa yana waya, fuskarsa a sake yake cewa, ki zama cikin shiri, da na sauke wata zan zo na ɗauke ki, okay? Daga haka ya mayar da wayar aljihunsa cike da farin ciki, fuskarsa a sake suka gaisa da mai gadi, sannan ya nufi motarsa a ransa yana faɗin, yau kan mota bata samu gatan jiya ba. Yayi wani kalar murmushi ya faɗa cikin motar, cikin karsashi ya shiga bata wuta yana hon wani bayan wani saboda ya matsu Minal ta yi saurin fitowa yayi abin da yake hangen shine babbar makamarsa. Ita kam jikinta yana rawa ta danna wa innar mu kira bayan fitarsa saboda tsoro da fargaban da take ciki akan tafiyar da yake so ta yi. Kada innar mu ta ce dan ba ta son zaman ne ta yi abin da zai kawo ƙarshen aurensu da gayya, bayan har zucinta ta ci burin zama da shi a bisa wasu ƙwararan dalilanta da take ganin su ne makaman da za ta yi yaƙin ƙwato 'yancinta. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.